Akwai gumba. Gumba na ɗaya daga cikin abin da take taimaka mana mu a ƙasar Hausa wajen samar da gyara ayyukan ƙwaƙwalwa, gyara tunani, yaye baƙin ciki, yaye damuwa. Asalin gumba da ake yin ta, ba ana yin ta ne don mamaci ba. Mamaci bai da alaƙa da gumba. Abin da yasa ake gumba a wancan lokacin shine idan mutum ya mutu, za ga an zo ana tafasa kuka. Masu ƙauyuka, ‘ya'ya da jikoki, za a taho ta ma tana timuwa da ƙasa, tana faɗuwa, tana kukan mutuwa. In baki kuka ma ana ganin kamar ma ke baki buge ba. To yanda ake shi kenan, da an zo sai a ɓarza gero, ana ɓarza gero, sai a jiƙa, sai a baki, a shine faro-faro. To sai yana saukar da damuwa, domin yana ɗauke sinadaran kimiyya guda 23 ne a cikin gero da suke saukar da damuwa. To da kin sha za ki ga abin ya saisaita. Dama daga an zo kuma an kwana 3 sai a yi gumba, sai a jiƙa ta, wani a sha da nono, wasu a jiƙa da ruwa a ba mutum ya sha kenan, sai tunanin ya sake sauka. Wannan ɓacin ran sai sake ya ƙara sauka. In an kwan 7 sai a yi waina ta ma da gero ne. Zaka to da an yi wannan sai ga cikin taimakon Allah ba za a ci gaba da wannan koke ko na ba gare ba dalili, sai ga in ka an tuno mamaci to sai a zuba da hawaye saboda alkhairinsa da ke. Wannan shine kaga amma saboda haka akan yi wannan dan me? Dan saukar da damuwa. Akan ba da faro-faro a sha, saboda ko ba kuwa kai sai an ba ya faro-faro ya sha, dan me? San a sauke mai gajiya, a sauke mai damuwa, ya farfadar abin da ya kashi gidan ba. Wannan daga cikin abin da ya shafi ainihin gero kenan. Sannan banda wannan, daga cikin abin da ya shafi abincin gargajiya akwai tukuɗi. Tukuɗi wanda ake yi wa mace in za a kai ta gidan miji. Banda wannan akwai darɓali, akwai tsomadagi, akwai kwaɗo da na faɗa, kwaɗon rambo da ake saka haɗa da gero, akwai na yakuwa, shi ma na sa da gero. Sannan akwai bururu, shi ma abinci da ake da gero wanda aka yi shi, shi ma yana taimakawa wajen narka abinci da kuma ƙara kuzari ga mutum wanda ya yi amfani da shi. Sannan akwai tuwon kanwa miyar toka wanda ake wa mutane don a farfaɗo da yadda lafiyarsu take, ya zama an farfaɗo da shi. Idan an yi wannan amfanin.